Ko da aka faɗa mini, ni ban ji komai ba, sai dai kawai ne mamaki. Na ce ikon Allah. Ba bai dame ni ba, hankali na bai tashi ba, ban zargi wani ba, ban zargi wani abu ba, ba alheri ba. Domin an yi na ga yadda za a yi min in na mutu, in dai ba na canza hali ba. To ka gani yanzu tunda na ga yadda za a yi, sai in ƙara akan abubuwan da nake yi. In san cewa to idan ka mutu fa ga irin abubuwan da mutane za su faɗa, kuma an ce kamannin duniya shine na kiyama.
Haka.
To saboda haka sai mu yi ƙoƙari mu ƙara aikata ayyukan alheri, mu yi ƙoƙari mu rage kurakurai kuma, saboda mutuwar nan ba shakka. Kuma wannan ba shi bane na farko, an yi wa wasu gabaninmu. In ka tuna da daɗewa an taɓa yi wa Azikiwe, kai an yi wa babanmu Shehu Ɗahiru Bauchi ma da sauran manyan mutane, duk an sha faɗin cewa sun rasu da sauransu. Saboda haka ni abun ba bakon abu bane a rayuwa. In kai shekara 60 me zai baka mamaki?
To kamar
Mutuwa kuma ai mun riga mun shirya, mun shirya.
Kamar 'yan uwa musamman waɗanda suke nesa sun ga watakila labarin ta shafin sada zumunta na Facebook, tunda nan ne ake ta yaɗa wannan labari mara tushe. Shin lokacin da suka gani, yaya yanayin yadda suka shiga?
Wayo, ai ka san kowa da yadda yake ɗaukar labari. Wasu sun damu sosai, sun ɗimauce sosai, sun shiga damuwa na sosai sosai. So amma in ka duba za ka ga dama mutuwa ran da aka halicce ka dole akwai ran da za ka mutu, ba wani sabon abu. Kuma ita mutuwar nan ta ɗauki na ciki ma, balle ni ɗan shekara 60 da. Ai da mun manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce 60 ko 70. To ɗan shekara 60 ya mutu ai ba mamaki, dan 70 ya mutu ba mamaki. Idan kuma ka fi haka, to wannan kuma bai abun nan falala ce daga Allah ya baka. Kamar yanzu mahaifina ai shekaran sa 100.
CP Wakili yana baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewa yana raye da ransa.
Ina nan lafiya na lau wallahi. Ko yawa na ɗan zagaye gari mun yi aiki na task force da nake yi.